Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sa? Transfer?
Eh, transfer ce. Abin da ya sa muka kai ka wannan ƙauye shi ne saboda akwai mutane matsiyata, 'yan ta'adda na ƙarshe, kuma mun tabbatar da cewa ƙwazonka da himmarka da jarumtarka za ka iya maganin su. Don haka muka zaɓo ka, muka ga cancantarka, muka ce mu baka wannan aiki ka je kai. Wannan shi ne dalili, ba wani abu ba. Fatan za ka iya.
Allah ba mu sa'a.
Nan gurin kai yaran Abbas Jago su biyo mu. Yi sauri.
Ke kaɗai ne ma kike tsoro, ai ko ni ma tsoron su nake ji.
Gaskiya kam, dan wallahi sauri nake yi. Da ƙyar na zo wajen nan.
Ba ya zama mana dole ba ma, me zai samu dinga.
Shige mu tafi, bakin ku alaikum.
Ke wuce mu tafi.
Kin ga abin da nake gaya miki, ya za mu yi yanzu?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kanki.
Me ya faru? Me ya faru? Me ya faru?
Wasu ne suka biyo mu.
Wasu suwa?
Yaran Abbas Jagu ne suka biyo mu.
Abbas Jagu? Waye Abbas Jagu?
Wani ne a cikin garin nan ba shi da abin yi sai sawa a yi wa mata ɗaukan amarya.
Kada ku damu. Ba abin da zai faru in Allah ya yarda. Yanzu ku nuna mun ina ne gidan mai gari.
Can yake, can haka.
Can ƙasa ne can.
To ku zo ku raka ni.
Ranka ya daɗe. An tashi lafiya?
Ba lafiya.
Kan madalla.
Ka zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Ni ne sabon ma'aikaci da aka turo nan wanda zan zo aiki.
Masha Allah.
Kuma ranka ya daɗe, wai ko wane ne Abbas Jago?
Na'am.
Cikakken takadiri ne, ya buwayi kowa a garin nan, ga su ba su da kyan gani in ka gansu. Kamanninsu duk ya saba. Allah ya sauke.
Amin.
Eh, Abbas Jago wani yaro ne wanda suka yi ƙungiya suka addabe mu. Sun hana mu sakat a garin, sun dami yayin jama'a, su ne ɗaukar yara, sata agwagin mutane ne, tumakai, awakai, ba abin da suka bari.
Kuma yallaɓai, hukuma ta zira musu ido suna yin abin da suka ga dama?
Sun samu ɗaurin gindi ne, shi yasa ba abin da za a iya musu. In ma an kama su, ka san harkar siyasa. Wani babba ne can zai je ya karɓo su. Kaga suna iya zuwa ma akwai hatsari in suka dawo.
So yanzu yallaɓai, ina so a sa wani ya kai ni inda division yake.
Insha Allah.
So dama na zo ne in gabatar da kaina a matsayina na bako.
Ya. Kuma Allah tsare, Allah kare ku.
Amin. Amin.
Allah iya abin da ba za mu iya ba.
Amin.
Kuma a shirye muke duk gudunmuwar da kuke so za mu taimaka. Sai a ji raka yan doka. A ce ina gaida muku yan doka. Insha Allah. Allah tsare. Kuma muna saurare tun da aka buƙaci taimakon mu muna jira.
Allah ya taimaka.
Mata. Ruwa aka ɗebo ne?
Eh wallahi ruwa na ɗebo, halan kai baƙo ne a cikin wannan karkarar tamu.
Baƙo yana da kama ne?
Eh mana, na ji ka ce ruwa na ɗebo, na san wanda ya sani bai kamata ya yi tambaya ba.
Gaskiya ni baƙo ne, na zo cirani ne.
Ko dai kai ne baƙon ɗan sandan da aka ce ya zo?
Wa ya gaya miki?
Zancen duniya ai baya ɓoyuwa ko?
Haka ne, na zo na gaya yanayin garin naku yake.
To, sai dai a yi hankali da su Abbas Jago.
Waye Abbas Jago ɗin nan ne?
Za ka san shi, bara ni na tafi ga aje a mun faɗa a gida.
Bara na raka ki ko?
Soja, ya kamata ba mu sanar da mai gida wannan sabon ƙashin da ya shigo.
Gaskiya kam, domin ya kamata ya san mu mu san shi, in zai ba mu haɗin kai, in kuma ba zai ba mu ba, kau da kara ba aiki ba ne.
Wannan gaskiya ne Shila, idan zai ba mu haɗin kai, ƙware ya ba mu, idan kuma ba zai ba mu ba, kamar yadda ka faɗa ne kau da kara.
Duk wanda yake sanya mu'amala mai daɗi a garin nan.
Yi magana a hankali, bacci yake yi, ya kusa ya tashi da gurin.
Baji, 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 baji.
Iya wajen aikin naka.
Wato uwa ni tun lokacin da muka haɗu da ke, haka kawai sai na ji kina burge ni.
Allah ko?
Da gaske kuwa.
To na gode.
Ni ko barin tambaye ki. Wa me yasa ba ku da zance kullum sai maganar Abbas Jago?
Ba dole ba, ai Abbas Jago ba mutumin kirki ba ne. Kowa da ka sani a garin nan yana tsoronsa.
Ke ma kina jin tsoronsa?
To ba dole ba?
Ya taɓa miki wani abu ne?
Ai abin da Abbas Jago ya mun ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ba.
Idan ba za ki damu ba, ki gaya min abin da ya taɓa miki a rayuwa mana.
Zan gaya maka amma ba yanzu ba.
Yau ba za ki ɗebo ruwan ba ko kin ɗebo?
Allah ya taimake ka.
Amin.
Ai ya kamata yallaɓai a matsanta da addu'a sosai domin damunan nan ce albarka mu yi shukoki yadda ya kamata.
Mandaru. Gaskiya ne, gaskiya ne Mandaru, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ko kuwa yallaɓai?
Gaskiya ita ce muka mu ba za mu saurara ba. Addu'a kamar yadda kuka sani dama mun ba da sanarwar da gurin ɗaurin aure, da masallaci, da gun suna, da duk inda jama'a suka taru. To lallai a tsaya a yi ta addu'a Allah sauka mana da alherin wannan damuna, dukkan wata fitina na tsawa, rushewar gine-gine ne kuma Allah kiyaye mu.
Bayan kuma wannan addu'a malam, wannan addu'a ta matasa da suka buwaye ya kamata a ci gaba da addu'a.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. Dama ana yi.
In Allah zai shirye su, Allah ya shirye su.
Ai zai shirye su. Dama ka san abin da muka tsaya kenan, muna ta addu'a.
Allah shirya mana su domin namu ne. Ba ka daga wuka kai kyari ka buɗe Allah shirya mana su.
Burma cikin ka.
Allah shirya mana su. Idan kuma ba masu yiwuwa bane, Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Yanzu ma abin da nake son ƙara maka, ka tafi hayi. Ka gaya masu ma su shigo cikin addu'a nan domin fitina yaɗuwa take.
Gaskiya ne.
Ai ta addu'a yaran mu Allah shirya mana su.
Kare kuɗin sai ta je makota ba a
Su yi roƙon mana Allah ya kare mu su kuma kar Allah ya kai can.
Amin.
Yawwa, insha Allah. Ba na saƙon nan nashi. Kai yanzu ban dare har yanzu ba za ka samu yan babban kara ba kullum da ma mai yaya.
Labai, har kunne yake daɗa sauka an gaba ka gaba.
Malam tun murgaye ma Allah.
Ai shi na gani.
Yake aiki. Allah ya
Ka gani duk ƙasa ta ga mutum ya ta.
Allah ya ba mu Allah bai ni bari gari ma da ka abin nan ya ba ni na je a ƙarasa. Ai wannan a tashi lafiya.
Na ga abin nan kullum sai na tuna ma Allah do.
Ai shi ya gaji ya bani.
Ba ki ga damu ba. Ki gaya mu abin da Abbas Jago ya miki.
Idan ma ka sani, maganin me za ka?
Babu wani magani da zan miki, kawai da ina so in sani.
Ban san me yasa ka damu da ka ji abin da ya faru ba.
Dan Allah ki yi haƙuri ki gaya min me ya faru tsakaninki da shi.
To, tun da ka damu ka ji, zan gaya maka akwai wata rana.
Kwantar da hankalinki. Mai gida ne ya ce a gaya miki ya gani yana so.
Ki magana mana.
Ni? Allah kiyaye. Ni me zan da shi? Ko na rasa miji aure ba zan aure shi ba.
Me za ta yi da shi?
Ke kin san da tsuwa kike magana kuwa?
Wani? Me yake yi a nan? Cikin gida! Cikin gida na ce miki! Ku je ku gaya masa ba a son sa. Kuma Allah ya kiyaye in haɗa iri da ku. Bai ya ta auren ku.
Baba, mu fa da kake gani ɗan aike ne, ba wani abu muka zo yi.
Kai baba, in babba ya zubar da girman sa yaro biyu ke tattaki.
Kale shi mai baya faɗa.
Kun ce ku ‘'yan aike ne. Ku je ku gaya masa ni ma abin da na aiko.
Haka ka ce.
Ba a son sa kuma ba za mu Allah ya kiyaye. Ba shi kenan ba.
Ranka lala.
Allah ya taimake ka.
Ya maganar saƙona?
Mun je makankanu ne na cin mutunci suka biyo baya.
Abin da ya sa ba mu kaddamar masa ba, saboda kana hana mu saurin duka.
Oga, in ban da wannan man ɗin olda ne, da ta ka ji mummunan labari.
Ko yanzu ba ta ɓaci ba.
Ce ba za ka bani yarka ba ko?
Na hana ka yarta. Duk abin da za ka yi, na ma daina jin tsoron ka.
Wani, kin ji abin da babanki yake faɗa?
Dan Allah da annabi baba na muku, dan Allah kai haƙuri, dan Allah.
Kwantar da hankalinki, aski za a yi masa ya sha iska.
Dan Allah kai
Muke shan iska ba?
Dan Allah, dan Allah ku yi haƙuri. Wayo, wayo, wai, wai. Dan Allah ka ce su yi haƙuri. Wayo, da zafi. Dan Allah ka ce su yi haƙuri. Wayo, na kuma zan ba ka ita. Wayo, dan Allah, ka ce su yi haƙuri da ciwo, da zafi.
Yanzu ka ga baba sai ka sha iska kamar yadda muke sha.
Wallahi da zafi.
Ku sake shi.
Da zafi.
Wani, kin ga babanki ba sai ya biya wanzami a da mun mai. Ko?
Ya? Ina ku mata? Mugu!
Baba tara da
Mugu! Dole ne in zage ki. Ku kashe ni mana, ku kashe ni.
To ka ji abin da ya faru tsakanina da Abbas Jago.
Lalle ba za ki taɓa manta da Abbas Jago. Amma in Allah yarda yanzu komai ya zo ƙarshe.
Kamar yaya?
Saboda dama hukuma ce kawai ta zira musu ido ta basu suke. Yanzu kuma mu ba za mu zira musu ido. Mu za mu magana. A sunana Salim. Na zo garin nan ne na samu garin cike da matsaloli, kuma dukkan matsalolin suna fita ne ta ɓangaren ku. Ka sani hukuma ba ta amfani da baɗini, tana amfani ne da zahiri. Shi yasa ne yau tattaki idan in zo in ja maka kunne. Idan halinka ne, ka kiyaye. Domin hukuma ba za ta bar wani mai laifi ba, muddin ta kama shi. Da wannan nake cewa bisalam.
Kai, rana fa yau ta ɓace maka, sai dai kai haƙuri.
To alhamdulillahi, jama'a gari mun gode wa Allah. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah mai kowa mai komai. Kuma tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen talikai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yadda Allah ya kawo mana canji da ni'ima bisa addu'ar da muka dage muna yi. Yanzu duk wani shedani a garin nan an kauda mana shi. To ba zama za mu yi ba. Sai mu dage mu ƙara ɗamara mu ta addu'a. Allah kiyaye gaba. Su kuma wa'annan da aka tattara aka tafi da su, Allah shirya su, Allah shirya mana su, su dawo cikin mu mu sake sabuwar rayuwa. Shi kuma wannan ma'aikaci da muka adda Allah ya kawo mana shi, to Allah ya ƙara kare shi. Allah ya ƙara kare mana shi.
Alhamdulillah, ai yallaɓai babu wannan ɗan sanda ya cancanci yabo, kuma ai ma addu'a Allah ya saka mana da alheri, ya taimaka mana ya fidda mu daga kangin da ya dame mu. Allah ya saka masa. Alhamdulillah.
Ba abin da ya dace mai bawan Allah nan sai addu'a.
Yo ainihin yallaɓai. Wannan abin da aka yi na fi kowa murna. Saboda abin da aka yi min har abada ba zan manta ba. Yaran nan suka kama ni da ƙarfin tsiya wai don na hana su auren 'yata. Suka je suka murɗe ni suka yi min aski na dole. Wai don na hana su. Ya ku ba zan manta, ya ku zan manta da su. Ai ni wannan abu da aka yi ni na fi kowa murna, ni aka yi wa. Allah ya saka masa da alheri wannan ɗan sanda. Allah ya sa ya fi haka.
Yanzu kana nufin tafiya za ka yi ka bar ni bayan ka ga mun shaƙu da juna?
Ba haka ba ne, kin san yanayin aiki, yanayin aikin ne haka. Yau muna can, gobe muna nan.
Yanzu idan ka tafi shi kenan ba za ka koma ganina ba?
Haba dai, ai za dinga kawo miki ziyara akai-akai tunda dai an riga an zama ɗaya.
Ka yi alƙawari?
Na yi alƙawari.
Yanzu yaushe za ka tafi?
Gobe da sassafe in Allah ya kai mu, in mai duka ya yarda.
Amma dai za ka zo mai sallama ko?
Zan zo ba matsala.
Allah ya kai mu.
Amin. Ki gaida gida.
Za su.
Yau ta shiga. Alhaji, wa kake wa waya?
Salim mana. A yana masa ne wai masa barka da zuwa don ya san mana tare da shi.
Haba Alhaji. Salim din ne muke tare da shi? Mutumin da muka sa aka kashe masa mata, aka kashe masa ɗaya.
Dan me ma za ka ce muna tare da shi?
To ai bige ne. Irin abun nan ne na siyasance. Ai ba wani muna tare da shi din ba ne.
Ha, sannan gane, yanzu na fahimta.
Muna tare da shi.
Da har a manta da duk wannan magana. Abin da nake so da ku ku gane shi. Ni dai na tabbatar da ni na sa aka masa wancan transfer. Aka kai shi wannan ƙauyen. Kuma yanzu ma ni na san yadda zan yi a kai shi wannan ƙauyen.
Kana nufin sa ka ɗauki shi daga nan bai zo wuri kuma?
Bare shi kenan. To wannan karan nan tashi. Kar a kai shi ƙauye. A kai shi can kudu.
Ya ku shi ne wannan sai ka tuna min da wani gari a kudu wanda in an kai ƙofa sai an bi da su kwararo kwararo ana cewa this na common property. If you eat, you eat common property.
Dan Allah ka sa kawai aka yi
Kai ta kawai kai ta kuwa.
Sorry, sir. Sorry for what? Rest. Me dalili?
Hankali ne ka sama.
Daga sama. Kuma sannan a rasa wanda za a turo sai kutakan kurata kamar ku.
Wai zume ya.
To wai me yasa aka kama DPO?
Wallahi ban sani ba. Amma fa ni abin da nake jin tsoro, kar fa asirinmu ne ya tonu.
Ha? Inda asirin ya tona ai da yanzu an zo an kama mu ma. Ba asirin mai tono ba, sai dai akwai wani abu kan.
To kuma fa gaskiya haka ne. To yanzu me za a yi?
Amma fa ni ba zan saurara sai ta bare ba.
To,
A ai guduwa zan yi in bar ƙasar nan gaba ɗaya. Kayana zan je kawai gida in tattara sai airport wallahi.
ka bar garin nan, ya za ka yi da iyalinka?
Iyali na sa biyan daga baya sai aiko musu da kuɗi sai su yi. Salim, ina DPO?
Ƙwarai. Yanzu dai wannan duk ya wuce, mu je da ku can kwaye bayani.
Ina za mu je, me muka yi?
Salim, me muka yi? Kuma ina za a kai mu?
Kuna da ja ne ko kuna da hujja da za ku kare kanku?
Kwarai da gaske. Alhaji, wa kake wa waya?
Salim mana. A yana masa ne wai masa barka da zuwa don ya san muna tare da shi.
Haba Alhaji. Salim ne muke tare da shi. Mutumin da muka sa aka kashe masa mata, aka kashe masa ɗaya, dan ma za ka ce muna tare da shi.
Irin abun nan ne na siyasance. Ai ba wani muna tare da shi din ba ne.
Ai ga ainihin ta nan, ai ga ta nan, kai ka janyo mana, kai ka tona mana asiri. Muna cewa ka ɗauki wannan, yanzu sai ka ɗauka mana, yanzu ga ainihin ta nan ka tona mana asiri.
Kar mu Allah kar ka mun hauka mana, kar ka mun hauka mana. Kun san kun rutsan da surutun dina gigice na bar waya ta buɗe kun za kuna na san na mata a buɗe ne ma? Eh, na san na mata a buɗe ne? Kuna mun hauka da Allah da nan ya zaka cikin ku ne ma ne ɗauka kai yan sanda wannan maganta.
To ya isa haka Salim, ka gane wato shi afuwa da yafiya a jiki shi yana ɗaya daga cikin halin kyakkyawan halin bil'adama.
Kaga kai mutumin mu ne.
Yawwa.
Tunda muke tare ma da oga, kaga kai mutumin mu ne.
Haka ne.
Kuma ba irin taimakon da ba za ka yi mana ba.
Haka ne.
Yanzu a sasanta abin nan duk na rayuwa na maslaha ne. Ko nawa kake so wallahi samu ka.
Wannan maslaha ya rage tsakaninku da kotu.
Eh?
Eh.
Ba Salim, ba Salim, ba Salim.
Kotu ita ce ta san yadda za ta yi maslaha tsakaninku da ita. Amma kuma kada ku manta fa ku ne garin nan.
A'a, Salim, ai wannan ada ne, ada ne.
Kuna bata mana lokaci, ku shige mu je mana.
Ku shige mu je da Allah.
Mu saka gaba. Mu je da Allah, mu je, mu je, mu je.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamar kullum kuna tare da gidan TV na Nagarta. Sunana Usaini Suleiman Abdullahi, wanda aka sani Usaini Tufa. A yau ne kotu ta yanke wa Alhaji Dauda da Alhaji Kalla da DPO Sha'aibu Ibrahim Yawale hukuncin ɗaurin rai da rai tare da horo mai tsanani. Hakan ya fito daga bakin alkali Ibrahim Bala, inda kotu ta kama su da laifin sawa a kisan kai tare da haɗin bakin DPO. Rundunar 'yan sanda mai zaman kanta ta yaba wa Inspector Salim bisa irin ƙwazonsa da yake yi da ba da gudunmawa ga al'umma. Yanzu haka dai hukumar ta ƙara masa girma da inspector zuwa DPO.
Kin san na muke alƙawari ai. Wai Hausa suka ce garin masoyi baya nisa.
Gaskiya ne. To ya hanya?
Lafiya lau wallahi. Wato uwa ne, ba tare da ɓata lokaci ba, wata magana ce take tafe da ni.
To Allah ya sa da alkhairi ce.
Alkhairi ce uwa ne. Na yanke shawara, idan kin amince ina son aure ki.
Dan Allah, da gaske kake?
Banda abinki, ana furta so da wasa ne? Idan kin amince shikenan.
To na amince.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.